Jama'a, assalamu alaikum. Za ku ji a jamhuriyar Nijar wasu rahotanni da muke samu na bayyana mana cewa wasu gungun 'yan bindiga sun yi wa sojojin Nijar kwanton ɓauna. Wannan sabon harin na zuwa ne a yayin da sojojin Nijar ke aikin sintiri domin tabbatar da tsaro kan iyakokin ƙasarsu. Ku saurari cikakken rahoton.
To, ko a jiya Lahadi ƙarfe 7:30 na maraice, wani labari wanda baya da daɗin ji ya zo mana, inda aka ce wasu daga cikin jami'an tsaronmu na ɓangaren GNN, Garde Nationale kenan, sun fuskanci wani kwanton ɓauna daga ƙungiyar nan mai iƙirarin kishin Islama ta 'yan ta'adda da ake ce ma AEJS. To, har yanzu dai ba mu samu sakamakon abin da ya kwari wurin ba. Sai mu yi fatan Allah ya ƙara tsarewa, kuma Allah ya ƙara kiyayewa, ya ba jami'an tsaronmu masu albarka sa'a domin kare mutunci da kuma yaucin wannan ƙasa tamu mai albarka. A wajejen Tebaram ne.
Za ku ji kotun Amurka ta ƙi amincewa da buƙatar FBI da CIA da IRS da saki takardun bayanan Bola Ahmed Tinubu. Kotun Amurka ta ƙi amincewa da buƙatar tilasta hukumomin leƙen asiri ta CIA da ofishin binciken tarayya ta FBI da hukumar haraji ta cikin gida IRS da su fitar da bayanai kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Buƙatar hakan ya taso ne daga ƙunshin da Aaron Greenspan ya bayar ya shigar da buƙatar gaggauta neman. Buƙatar hakan ya taso ne daga Aaron Greenspan bayan da ya shigar da buƙatar gaggauta neman tilasta wa ofishin lauyoyin Amurka EOUSA da ma'aikatar harkokin wajen Amurka FBI da hukumar haraji ta cikin gida IRS da hukumar leƙen asiri ta CIA da su gaggauta fitar da takardu su baiwa Kotun Ƙolin Najeriya mai sauraron ƙarar ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da Peter Obi. Ya roƙi a gaggauta sakin waɗannan takardu saboda suna buƙatar su a gaban kuliya. Ya kuma buƙaci a sakar masa da waɗannan bayanai ne a ranar 31 ga watan Nuwamba domin su tsunduma da shi a cikin kotu. Sai dai alƙalin da ke yanke hukuncin, Beryl Howell, ya ƙi amincewa da buƙatar Greenspan bisa dalilan na kasa cika sharuɗan da suka dace na bayar da irin waɗannan takardu da suke ƙunshe da ƙudurori na shari'a. Sai dai lauyoyin Bola Ahmed Tinubu sun shigar da ƙara a kotu suna neman a ba su damar kare shugaba Ahmad Bola Tinubu. Mai sauraro, kar ka manta dai za ka iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, African Damba TV News, al'ummarmu Damba TV News. Sannan za ka bi mu a shafinmu na YouTube idan baka yi subscribing baka yi subscribing domin samun cikakkun labaran duniya.